Kalmar Fatiha ɗaya ne daga cikin sunayenta. Al-Imam Ibn Kasir ya ce yuqalu laha al-Fatiha, ana ce da ita suratul Fatiha ko al-Fatiha, ay fatihatul kitabi khaffan, saboda an buɗe alqur'ani mai girma da ita ta wajen rubutu. Wa biha tuftahu al-qira'atu fi salawat, kuma dalilin da ke sa a ce da ita suratul Fatiha, wanda kalmar Fatiha tana nufin mabuɗi, saboda da ita ake buɗe karatu a cikin dukkanin salloli. Kafin a karanta sura sai an fara karanta suratul Fatiha, ma'ana kan a karanta wata sura daga cikin surori. Wa yuqalu laha aidan Ummul kitab, kuma ana kiranta da Ummul kitabi inda jumhur, a wajen jumhurin malamai. Idan aka ce Ummul kitab ana nufin matattaran littafi, domin ita uwa, wanda shine kalmar ummu ke ɗauke da ma'ana, ana nufin wacce take tattare da abu, saboda shi mutum ya kasance a cikin mahaifiyarsa ta kunshe shi. To ita suratul Fatiha duk saƙon da Qur'ani yake ɗauke da shi ita ma ta kunshe shi, shi yasa ake kiranta da suna Ummul kitab. A wani ƙaulin na malamai suka ce ana nufin tushen littafi, saboda dukkan wani ɗan adam uwarsa ita ce tushensa, daga ita ya samo asali. Da haka suratul Fatiha ita ce tushen Alqur'ani, daga ita Qur'ani yake farawa. Ibn Kasir ya ce wa qad thabata fi sahihi inda Tirmidhi, hadisi ya tabbata ingantacce daga Imam Tirmidhi, wa sahahahu, kuma Imam Tirmidhi Abu Isa ya ce hadisin ya inganta. An Abi Huraira, daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce alhamdulillahi rabbil alamin Ummul qur'an. Alhamdulillahi rabbil alamin ita ce Ummul qur'an, ma'ana yana daga cikin sunayenta haka. Wa Ummul kitab, kuma ana kiranta da Ummul kitab. Wasabaqul masani, kuma ana kiranta da suna as-sab'ul masani. Wal qur'anul azim, kuma dai ita ce al-qur'anul azim, cikin faɗin Allah wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anul azim. Da ka sab'ul masani da al-qur'anul azim a nan da sunan suratul Fatiha ne. Wa yuqalu laha alhamdu, kuma ana kiranta da alhamdu ko suratul hamd, saboda ta fara da lafazin alhamdulillahi rabbil alamin. Wa yuqalu laha, kuma dai ana ce da ita as-sala, ma'ana sunanta as-sala, sallah, saboda ita rukuni ce ko sharadi ce daga cikin sharuɗan cikar sallah. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama ar-rabbi, saboda hadisi kudusi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Ubangiji mai girma da buwaya, yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da bawana kaso biyu. Sallah a nan ana nufin suratul Fatiha. Fa idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana ya karanta farkon suratul Fatiha a sallah, qala Allah, Ubangiji madaukakin sarki sai ya ce hamidani abdi, bawa na ya yabe ni. Alhadith, hadisin yana da tsawo cikin Sahih Muslim. Da ta yake fa summiyatul Fatihatu salatan, an ambaci suratul Fatiha da sallah, li'annaha shartun fiha, domin sharadi ce ita a sallah. Wa yuqalu laha, haka nan ana ce da suratul Fatiha ar-ruqya, ar-ruqya ma'ana surar da ake yin tofi da ita. Li hadisi Abi Sa'id fi sahihi, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, hina raqa biha ar-rajula as-salima, lokacin da Abu Sa'id al-Khudri yayi wa wani mutum mai suna as-Salim ruqya, tofi da suratul Fatiha. Qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce da Abu Sa'id, wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya sanar shi ka cewa ita suratul Fatiha ruqya ce, ma'ana ana yin tofi da ita. Malamai suka ce yana da kyau lokaci bayan lokaci ka rinka samun ruwa mai kyau a kofi, ka karanta Fatiha, bayan ka yi a'udhu billahi, ka yi bismillahi, ka tofa ka sha, yana kawo lafiyar jiki. Da haka Ibn Kasir ya ce wa hiya makkiyatun, suratul Fatiha Makkiya ce. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗa, wa Qatada, da Imamu Qatada, wa Abul Aliya, da Abul Aliya ar-Riyahi, liqauli Allah ta'ala wa laqad atainaka sab'an min al-mathani.
Dalilin da yasa Ibn Abbas da Qatada da Abul Aliya suka ce Makkiya ce, saboda Allah ya yi magana akan suratul Fatiha a cikin suratul Nahl, wanda ita suratul Nahl sura ce Makkiya, suratul Hijr kai, wanda suratul Hijr sura ce Makkiya. Allah ya ce wa laqad atainaka, haqiqa mun baka. To kuma a cikin surar Makka aka ce an bayar, kaga ya nuna kafin saukar surar tuni Fatiha ta sauka. Wannan yana daga cikin dalilan wanda suka ce Makkiya ce. Kuma kamar yadda na gaya mana a jiya, akwai kuma dalilai masu ƙarfi da ke nuna cewa kuma dai ta sauka a Madina. Da haka suratul Fatiha makkiyatun wa madaniyatun, ta sauka a Makka kuma ta sake sauka a Madina. Ibn Kasir ya ce adadu kalimatiha wa hurufiha, adadin kalmominta da haruffanta. Qalu, malaman ulumul Qur'an sun ce wa kalimatuha 25 kalima, kalmominta 25 ne. Wa hurufuha 113 harfa, haruffanta kuma 113 ne. Yana daga cikin falalolin suratul Fatiha kaɗan daga cikin hadisai da Ibn Kasir ya kawo. Ibn Kasir ya ce rawal Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala fi musnadihi. Imam Ahmad dan Hanbali, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito cikin littafinsa na Musnad an Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, daga Abi Sa'id ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kuntu usalli, wata rana na kasance ina sallah ta nafila a cikin masallaci. Fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam falam ajibhu, sai annabi ya kira ni, ban amsa masa ba saboda ganin ina sallah, hatta sallaitu, har sai da na da sallar. Kala ya ce fa ataituhu, sai na zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa kala, sai ya ce da ni ma mana aka an ta'tiyani, me yasa tun ɗazu da na kira ka baka zo ba? Kala, sai ya ce qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inni kuntu usalli, lokacin da ka kira ni ban amsa maka ba kuma ban zo ba, sallah nake. Kala, sai annabi ya ce alam yaqulillahu ta'ala, baka ji Allah madaukakin sarki yana cewa ba, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum? Ya ku waɗanda suka yi imani, ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzon Allah a duk lokacin da suka kiraye ku zuwa ga abin da zai ba ku rayuwa mai kyau. Ma'ana wannan aya tana nuna in dai annabi ya kira ka, ko sallah kake, zaka katse ka je wajensa. To amma shi wannan sahabi bai fahimci haka ba da farko, sai ya ɗauka abin da ake nufi in Allah da ma'aiki sun kiraye ku ku amsa in ba sallah kuke ba. Shi yasa shi da yake sallah sai bai je ba, sai bai amsa ba. To sai manzo Allah ya gyara masa fahimta. Thumma qala, sai annabi ya ce da shi la u'allimannaka a'zama suratin fil Qur'an, zan sanar da kai surar da tafi kowace sura girma a cikin Qur'ani. To kaga wannan yana nuna maka cewa suratul Fatiha ta fi kowace sura daraja a Qur'ani, domin Ubangiji subhanahu wata'ala, tare da cewa Qur'ani duka maganarsa ce, to amma wani shashin ya fi wani shashi daraja, domin Allah subhanahu wata'ala hatta a cikin zancensa akwai fifiko. Duk zancen Allah ne, amma wani ya fi wani. Kila wani ya ce to ya aka yi haka? Eh, haka ne. Yanzu maganganun da Allah yake a Qur'ani na la'anta da tsinewa kafirai ba za ka haɗa su ba da maganganun da Allah yake a Qur'ani na yabo da yi wa kansa kirari. Shi yasa za ka ga ayatul Kursiyu ta fi kowace aya daraja a Qur'ani, saboda ita tun daga farkonta zuwa ƙarshenta yabo ne da kirari ga Allah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma, har zuwa ƙarshe. To kaga wannan ba za ka hada ta da irin fadan Allah game da Fir'auna, fa ashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Maganar Allah ce, amma hikaya yake, yana hakaito wani rashin mutunci ne da wani kafiri daga cikin kafirai ya taɓa yi, yayi da aure shi ma Allah ne. Wa nada fir'aun fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khayrun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Kaga wannan maganganun Fir'auna ne na rashin kirki da yayi kirari a cikin mutanensa, ya zagi Annabi Musa, sannan ya zagi Allah. Dukkaninsu maganganun Allah ne, amma ba za ka haɗa waccan da wannan ba.
To haka nan maganganun da Allah yakan ce ku yi kaza, ku yi kaza, da kuma wanda yake cewa ku bar kaza, ku bar kaza. Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Kaga ba za ka hada irin wannan da wala taqrabu zina ba. Wannan hani ne, wancan umarni ne. Duk abin da aka ce umarni ne an fi so a yi, duk kuma abin da aka ce hani ne ba a so a yi. To kaga da wanda ba a so da wanda ake so darajar su ba ɗaya ba ne ba. To da shi yasa malamai suka ce cikin zancen Allah akwai tafaduli, fifiko, wata magana ta fi wata. To da ka Qur'ani baki ɗayansa maganar Allah ne, kuma ya ƙunshi surori, ya ƙunshi ayoyi. To da haka wasu surorin suna iya fin wasu, wasu ayoyin suna iya fin wasu. Da haka alal itlaq, sake ba kaidi, in aka ce da kai wace sura ta fi kowace sura daraja a Qur'ani, ita ce suratul Fatiha. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi, la u'allimannaka a'zama suratin fi kitabillah, zan sanashe ka surar da tafi kowace sura fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, qabla an nakhruja ko qabla an takhruja min al-masjid. Manzo Allah ya ce da shi kuma kafin ka fita daga masallaci yanzu nan zan sanashe ka ita. Qala Abu Sa'id ya ce fa akhadha bi yadi, sai annabi ya kama hannuna. Falamma arada an yakhruja min al-masjid, ya zo zai fita daga masallaci kuma bai gaya min surar da ya ce zai gaya min ba wacce tafi kowace din a Qur'ani. Qultu, sai nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaka qulta la u'allimannaka a'zama suratan min al-Qur'an, kai fa kace za ka sanar da ni surar da tafi kowace sura a cikin Alqur'ani. Qala, sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai an yi haka. Alhamdulillahi rabbil alamin, ai ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana suratul Fatiha kenan. Hiya sab'ul mathani, ita Allah yake nufi da sab'ul mathani wacce ya ce ya bani, wa laqad atainaka sab'an min al mathani. Kalmar sab'an mai aya bakwai, domin kamar yadda muka faɗa a jiya adadin ayoyin ta bakwai ne, tare da bambanci wanda aka samu na ruwaya dangane da kidanya ayoyin, an gane ko? To amma dai ayoyin bakwai ne bisa ga ijma'in malamai. Kalmar almakani wacce ake yawan karantawa, domin duk cikin surorin Alkur'ani babu surar da take yawan shan karatu kamar Fatiha. In dai kai musulmi ne ko baka karanta Qur'ani, in dai kana yin sallah ko iya ta farilla ce baka wata nafila, to duk wuni sai ka karanta Fatiha sau 17, domin a kowace raka'a sai ka yi Fatiha kafa ɗaya. To kaga ko babu wata sura a Qur'ani da ta kai wannan sura yawan shan karatu. To shine ma'anar al-masani allati tusanna qira'atuha, wacce ake karanta ta, ake maimaita ta, ake biya ta. Wal Qur'anul azim, kuma ita ce dai al Qur'anul azim allazi utituhu, wacce aka bani. To an kira ta da Qur'ani baki ɗayanta tare da cewa ita wani yanki ne na Qur'ani. Wannan bisa ga ka'idar Larabci da take cewa zikrul ba'd ma'a iradatil kull, an gane ko? A ambaci wani shashin abu amma ana nufin dukkansa. Kuma abin da yasa haka saboda ita kadai din, kamar yadda malamai suka ce, ta ƙunshi dukkan saƙon da Qur'ani yake ɗauke da shi. To da ita kadai ma sai a kira ta da sunan Alqur'ani din, min babu itlaqi kulli ma iradatil juz'i. To wa haka za rawahu al-Bukhari. Ibn Kathir ya ce wannan shine kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito. Hadisi na biyu wanda yake da nuna falalar suratul Fatiha, Ibn Kathir ya ce rawal Bukhari fi fadail al-Qur'an an Abi Sa'id al-Khudri. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Fadail al-Qur'an na Sahih al-Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kunna fi masirin lana, mun kasance muna cikin wata tafiya, fa nazalna, sai muka sauka a wani masauki, fa ja'at jariya, sai wata yarinya ta zo mana, fa qalat, ta ce da mu inna sayyidal hayy salimun, haƙiƙa shugaban wannan gari ko hakimi ko dagaci mai suna Salim, wa in taqarrabna ghayyib. Yace kuma take cewa kai ko da za ku kusance mu to ku sani cewa ku dai baki ne, ma'ana ku zo amma a hankali. Fa hal minkum raqi, shin a cikin ku akwai wanda ya iya tofi? Fa qama ma'aha rajulun, sai wani mutum ya tashi tare da ita. Ma kunna na atihi bi ruqya, ba mu san cewa shi wannan mutumin ya iya tofi ba. Fa qara'nahu fa bari'a, sai muka je muka karanta masa suratul Fatiha kuma sai ya warke. Fa umira lahu bi 30 shatin, sai aka yi umarni da a biya wanda ya wannan tofi sarkin gari ya warke ko hakimi cewa a bashi Akuyoyi guda 30. Wa saqana labanan, kuma suka ba mu nono muka sha, alhalin da sun hana mu. Falamma raja'na qulna lahu, yayin da muka dawo masauki sai muka ce da wannan mutumi: a kunta tusinu ruqya, daman ka iya tofi ne? Aw kunta turqi, ko kuma daman kana tofi ne? Fa qala la, ya ce wallahi a'a, ma raqitu illa bi ummil kitab, kuma ku sani ba wani abu na karanta ne masa tofin da shi ba sai Fatiha. Qulna, sai muka ce: la tuhaddithu shay'an ko la tuhdithu shay'an hatta na'ti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu komai da waɗannan akuyoyi da aka ba mu sai mun koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun gaya masa ga abin da ya faru. Falamma qadimna al-madina zakarnahu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, yayin da muka zo Madina sai muka gaya wa manzo Allah labarin abin da ya faru, kan cewa mun yi tafiya mun je wani ƙauye, kuma aka yi rashin sa'a sarkin garin ko hakimin garin wani ƙwaro mai dafi ya cije shi, an yi an yi ya warke ba a samu magani ba. Suka tambaye mu, mu kuma sai muka yi masa tofi da Fatiha sai ya warke, kuma suka ba mu tumakai guda 30. Faqala, sai manzo Allah ya ce: wa ma kana yudrihi annaha ruqya, shi wanda yayi tofin ta ya aka yi san cewa Fatiha ana iya yin tofi da ita? Ma'ana manzo Allah zai tabbatar musu da abin da suka yi, duk da sun yi ne ba da izini ba. To da haka manzo Allah ya nuna kamar abin da suka yi daidai ne, sun dace. Sai annabi ya ce: iqsimu, ku raba, wadribu li bi saham, ni ma aka sa da ni. Da haka wannan ya tabbatar da cewa suratul Fatiha tana daga cikin surori masu daraja wanda akan yi tofi da su kuma a samu waraka. To kuma malamai suka ce wannan hadisin yake nuna shi tofi ko magani ɗan gwaji ne, ba ka jiran cewa ko da yaushe sai an ce maka kaza magani ne. Wani lokaci gwadawa ake, idan an ga ya dace shikenan sai a ci gaba da yi. Kaga wannan sahabin bai jira annabi ya karantar da shi cewa Fatiha ana tofi da ita ba, sai ya gwada. Da ya gwada kuma sai aka dace, daga nan kuma shikenan sai aka dore. Manzo Allah ya stamp ya tabbatar, shikenan aka ci gaba. Domin daman magani wannan ita ce ɗabi'arsa. Shi yasa a Hausa ma da ake cewa magani, magani daga magani ne ko a yi magani, shine asalin kalmar magani a Hausa. Da haka shi magani kullum ɗan gwaji ne. Ibn Kasir ya sake kawo wani hadisi har ila yau wanda a kansa za mu tsaya dangane da batun falaloli na suratul Fatiha. Yace rawa Muslimun fi sahihihi wan Nasa'i fi sunani. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, Imam Nasa'i kuma ya rawaito a cikin sunan. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, qala, ya ce: baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallama yana zaune, wa indahu Jibril, kuma mala'ika Jibril yana tare da shi. Idh sami'a naqiban fawqahu, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ji wata ƙara kamar ta buɗe ƙofar da ta daɗe ba a buɗe ba daga sama. Farafa'a Jibrilu basarahu, mala'ika Jibrilu sai ya ɗaga kai ya kalli sama, shine farafa'a basarahu ila sama. Fa qala, sai Jibril ya ce da manzo Allah: hadha babun qad futiha min as-sama'i, wannan ƙarar da kaji wata ƙofa ce daga sama aka buɗe ta, ma futiha qattu, ba a taɓa buɗe ta ba in ba yau ba. Ƙala Jibril ya ce: fa nazala minhu malakun, kuma wani mala'ika ya sauko yanzu daga sama, kuma ta wannan ƙofar da ba a taɓa buɗe ta ba sai yau. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mala'ikan ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce da shi: abshir bi nuraini, albishirinka da wani haske guda biyu, qad utitahuma, an baka su, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, ba a taba ba wani annabi irin waɗannan haske guda biyu ba kafin kai. Fatihatul kitab wa khawatimu suratul Baqara, hasken su ne suratul Fatiha da kuma aya biyun ƙarshe na suratul Baqara, shine amanar rasulu bima unzila ilaihi har zuwa ƙarshe. To kaga wannan abin ya faru ne a Madina. Shi yasa malaman da suka ce suratul Fatiha a Madina ta sauka, wannan hadisin yana daga cikin hujjojinsu. Domin shi sahabin da ya rawaito hadisin, wanda shine Abdullahi dan Abbas, kamar yadda malamai suka ce, bai hankalta ne ya fara zama tare da annabi ba har ya ruwaici hadisi sai da aka je Madina. Da haka dai wannan hadisi ya faru ne a Madina, wanda yana daga cikin hujjojin da ke nuna cewa suratul Fatiha ta sake sauka kuma a Madina.
Da haka wa hadha lafzun Nasa'i wa li Muslimin nahwahu. Ibn Kasir ya ce wannan lafazin na Imam Nasa'i ne, sannan kuma Muslim ya rawaito wani abu makamancin haka. Fatan mu Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Ne Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Bayan bismillah, Ubangiji ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah ubangijin talakai. Lafazin alhamd shine dangin dukkanin wani yabo. Kalmar alhamdu kalma ce mufrada wacce take ɗauke da ma'ana ƙwaya guda. Akwai jam'inta shine almahamid, jam'i na alhamdu. To a ka'ida ta larabci, da al-ismul mufrad da al-ismul jam' idan aka sa masa alif da lam ta zama istigraqiyya, istaghraqat jami'a jinsil mazkuri. Dan haka shi yasa malamai da Hausa suke cewa dukkan dangin yabo, wanda ake yi a zahiri da wanda ake yi a batini, wanda aka sani da ma wanda ba a sani ba, lillahi ya tabbata ga Allah. To akwai bambanci tsakanin alhamdu yabo da ashukuru shi ma yabo, ko ka ce godiya. Malamai suka ce alhamdu shine yabo bisa ga cancantar wanda aka yaba, ko da abin da ya maka bai ma daɗi ba, saboda ya isa, domin shi a yi maka abu sai wanda ya isa, ko abin ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi. Misali, Ubangiji zai kashe maka ɗan uwa, kuma dole ka ce alhamdulillah. Kisan bai ma daɗi ba, amma kuma ba kowa ai zai iya yin wannan ɗin ba. Ubangiji zai sa ka baƙin ciki, baƙin cikin bai ma daɗi ba, amma kuma ba wanda ya isa ya maka irin wannan in ba Allah ba. To cancantarsa na ya isa na yayi abu ko a ji daɗi ko kar a ji daɗi, shi yake sa a yi masa alhamdu. Da haka yabo da lafazin hamdu yana nufin kirari ga wanda ya cancanta a kururuta. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce wa annahu khalaqa zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin idza tumna, wa annahu huwa adhaka wa abka, wa annahu huwa amata wa ahya, wa annahu huwa rabbu da sauransu. Ma'ana Ubangiji shine wanda yayi halitta na maza da kuma mata, shine wanda yake iya sa dariya kuma ya sa kuka. Ubangiji shine wanda yake iya kashewa kuma ya raya. To wannan ayyukan nasa shi yasa ya cancanci yabo. Kuma irin wannan aiki babu wanda yake iya yansa a duniya in ba Allah ba. Afa man yakhluqu kaman la yakhluqu, shin wanda yake halitta daidai ne da wanda baya halitta? Ba ɗaya ba ne ba. Ubangiji madaukakin sarki yana halitta, duk wanda kuma ba shi ba abin halitta ne, baya halitta. Ubangiji yana azurtawa, kuma duk wanda ba shi ba abin a azurta ne. Ubangiji yana ciyarwa, duk wanda ba shi ba abin a ciyar ne. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, Allah yana ciyarwa, shi ka ba a ciyar da shi, subhanahu wa ta'ala. To amma ashkuru shi kuma yabo ne, amma sai an maka abin da ya maka daɗi. Yanzu da mutum zai maka ba daidai ba, ba za ka ce da shi ashkuruka ba. Ko Allah kansa idan ya maka abin da baka ji daɗi ba, baka cewa ashkuruka ya rab. Amma idan ya maka abin da ya maka daɗi, to shine sai ka ce ashkuruka ya rab. Amma idan ya maka abu ko ya ma daɗi ko bai maka daɗi ba, to za ka iya cewa alhamdulillah ko ahmaduka ya rab. Ina fata an gane. To sai dai malamai suka ce wannan ta ɓangare guda kenan. Ta wani ɓangaren shi yabo da lafazin alhamdu ana iya yin sa ko dai da baki ko kuma da zuciya, amma banda wannan ba a iya yin alhamdu. Shi alhamdu imma bil fami wa imma bil qalbi. Amma ashukuru ana iya yin sa da baki, ana iya yin sa da zuci, kuma ana yin sa da gabbai na zahiri. Yanzu idan aka yi maka wani abu na alkhairi sai ka ɗaga hannu kai jinjina, to wannan ba za a ce da shi hamdu ba, sai dai a ce da shi shukuru. Da haka idan muka lura da kyau, shi alhamdu ta fuskar abin da ake yin sa dan shi ya fi faɗin ma'ana sama da ashukuru. Shi kuma ashukuru Ta fuskar abin da ake yin sa da shi ya fi faɗin ma'ana sama da alhamdu. Alhamdu ba a yi sai da baki da zuci, amma a shukuru ana yi da baki da zuci da kuma sauran gabbai. Alhamdu ba a yin sa, ana yin sa kai akan abin da aka yi maka yi ma daɗi ko bai maka daɗi ba. A shukuru kuma ba a yin sa sai akan abin da ya maka daɗi. Da haka bainahuma umumun wa khususun min wajh. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya cancanci dukkan dangin yabo bisa ga dacewa, bisa ga cancanta. To sannan kalmar lillahi, lamun ɗin nan lamun ikhtisas ce, ma'ana yabo irin wannan to ba a yi wa kowa shi sai Allah shi kaɗai subhanahu wata'ala. Yana daga cikin wajajen da ake yi wa Allah Maɗaukakin sarki yabo da lafazin alhamdu shine idan mutum ya zo tashi daga bacci, kamar yadda zikirorin manzo Allah sun nuna mana irin inda za mu yi zikiri da lafazin alhamdu. Idan ka farka daga bacci zaka ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kuma zaka ce alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi dhikri. Haka nan in ka gama cin abinci zaka ce alhamdulillah. An gane ko? To haka nan idan yan aljanna suka shiga aljanna za su ce alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur allazi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Shi yasa malamai suka ce lafazin alhamdu, yabo ga Allah da kirari, yana da zarf zamani, yana da kuma zarf makani. Akwai wajen da ake yi, akwai kuma lokacin da ake yi. Wajajen da ake yin alhamdu sama da ƙasa duk ane wa Allah alhamdu. Alhamdulillahi allazi wa lahu alhamdu fis samawati wal ard. An gane ko? Ane wa Allah yabo na alhamdu a sammai da kuma ƙasa. Wa lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Da haka ane wa Allah yabo a farko, ane wa Allah yabo a ƙarshe. To da haka yabo yana da zarf zamani, yana da kuma zarf makani. To da haka ya kamata lallai mu sani nau'ukan zikiri da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suka zo da siga ta alhamdu alhamdu, to mu kiyaye su kuma mu san inda ake yin su. To wannan shine zai tabbatar da mun shiga cikin masu godiya ko masu yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malamai suka ce da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, kamar labari ne Allah yake ba mu, to amma labari ne da ma'anar umarni. Allah ya yabi kansa ne don ya nuna mana mu yabe shi, don ya nuna mana yadda za mu yabe shi. Kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaya mana inda za mu yaban da yanayin yaban da kuma a inda ya kamata a yi yaban, musamman da lafazin alhamdu. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin wa qul alhamdulillah sayuriikum ayatihi fata'rifunaha wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kaga Allah yayi kuma yana umarni da ayi. Da ka khabarun ne bi ma'ana al-insha. Kalmar Allah ambatanta ya riga ya gabata a karatunmu na jiya wajen fassara Bismillahir rahmanir rahim. Suna ne daga cikin sunayen Allah mai girma da ɗaukaka, kuma shine ginshiki na al-asma'ul husna. To kalmar rabbu ana nufin Ubangiji, haka muke fassarawa da Hausa. To amma me kalmar rabbu take?